Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 22 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 3 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, yanzu kuma ga takaitattun labaran. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya nemi gwamnatin tarayya da ta baiwa jiharsa agaji da a yaƙi da 'yan bindiga da take yi a jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi gaban al'ummar ƙauyen Wurma da ke jihar, bayan wata zanga-zanga da suka gudanar akan yawaitar kai musu har-hare da ake yi a ƙauyen. Ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tare da jami'an tsaro domin binciko 'yan bindigan da a duk inda suke tare da gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. A nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wata 'yar bautar ƙasa ta bogi a sansanin masu horas da masu yi wa ƙasa hidima a garin Keffi da ke jihar Nasarawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rahman Nansel ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce wadda ake zargin ta zo ne daga jihar Ekiti kuma sun kama ta ne bayan samun bayanan sirri a kanta. Ƙungiyar Fulani makiyaya ta Makban ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran hukumomin tsaro a ƙasar da a kama mai fafutukar ƙafa a ƙasar Yarbawa Sunday Igboho bisa barazanar da yake yi wa 'ya'yan ƙungiyar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Baba Usman Ingil Zalma. Ya ce kalaman na mai fafutukar ƙafa a ƙasar Yarbawa da ya yi a kan Fulani ka iya haifar da rashin zaman lafiya a cikin al'ummar ƙasa. A nan kuwa jami'an rundunar Operation Safe Haven haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga 13 a jihohin Kaduna, Plateau da Bauchi. Rundunar wadda ke aikin tabbatar da zaman lafiya a jihohin uku ta kama wato ta kuma ƙara samun nasarar kama wasu ɓata gari 271 a jihohin tare da ceto mutane 79. Ƙungiyar Dattawan Jihar Ekiti ta soki kiraye-kirayen da ake yi a kan sojojin ƙasar su yi juyin mulki bisa halin matsin da ake ciki a ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a yayin wani taron gaggawa da suka gudanar a jihar. Ƙungiyar ta ce neman buƙatar kifar da gwamnatin Tinubu ka iya haifar da rikici a ƙasar. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe, a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim. Muhammad Tudun Fulani ya sada ni da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.